Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Masana harkokin tsaro sun fara kira ga al'ummar jihar Kano kan cewar lokaci yayi da ya kamata hankalin mai saran kaba ya koma garna. Tun bayan da 'yan sanda suka ce an gano wasu miyagun baƙi masu kama da ƙurru biyu na tauraruwa mai wutsi a ganin ki babu alheri sun shigo Kano da abubuwa masu fashewa. 'Yan sanda sun kama wani dattijo mai shekaru kusan 70 da ake zarginsa da fasakorin motoci yana sato su daga Kaduna zuwa nan Kano. Ko da yake ya ce sai ya yi satar ne yake samun na cefane da ke ciyar da iyalansa. Harkoki sun tsaya cak a jihar Pennsylvania ta ƙasar Amurka domin da ya ceto rayuwar wani jinjirin jaki da taurin kansa ya sanya ya makale a dusar kankara. Shi ma dai matashin nan da ake zargi da maka wa ɗan uwansa rodi ya kuma ƙone gawarsa ya sake bayyana a gaban kotu. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka, wanda ma sallan magana kan ce ka sha kallo. Duk wanda ya kwane tashi ya san Allah subhanahu wata'ala ya azurta Kano da zaman lafiya da arziki da noma da kasuwanci da ma sauran albarkatu da Allah ya wadata jihar Kano ta Dabo tumbin giwa da su. Sai dai a gefe guda jihar kuma tana da tarin makiya wanda ke kallon matukar jihar Kano ta ci gaba da zama lafiya to za su iya rasa tunin dafawa. Shi sa ake ta yi mata surkulle da kulumboto iri-iri domin dai ganin an ka tashin tashina da tashin hankali. To Allah dai ya ba wa jihar Kano zaman lafiya mai ɗorewa ya kuma tsare ta daga abin da yake addabar jihohi ke makwabtaka da jihar Kano. Makasudin yayi labulan wannan shiri da wannan batu shine yadda rundunar 'yan sandan Kano kwatsam a yau ta yi wani taron manema labarai inda ta bayyana masa halin da ake ciki, inda ake zargin wasu miyagun baki sun shigo da wasu abubuwa masu fashewa. Wannan dai ya sanya fargaba da zaman ɗarɗar ga mutanen jihar Kano. Har ma masana sha'anin tsaro da 'yan gwagwarmaya suka fara toba albarkacin bakinsu da kuma ba da shawarwari kan yadda al'ummar jihar Kano ya kamata su kalli wannan lamari da kuma ɗaukar mataki na kariya, musamman ma a guraren hada-hadar mutane da suka haɗar da kasuwanni da asibitoci da ma sauran cibiyoyin hada-hada. Kwamar Muhammad Sani Tela wani ɗan gwagwarmaya ne a nan jihar Kano ya ce wannan labari ya taɓa shi matuƙa, don haka ya ce a koma status quo, wato dai a koma tsari irin na baya na tantancewa ke kusa da kai da kuma dawo da tsarin nan na caje da lalibe kafin a shiga cikin jama'a, wanda ya ce shine zai ka ƙarshen wannan lamari.
So abin da za mu gaya wa mutane kawai shine su ɗauki matakai wayanda suke gani za su iya kawo mana sauƙi akan waɗannan abubuwa. Na farko, sai mun koma tsarinmu irin na da. Duk mutumin da aka gani wanda ba a san shi ba, ba a yadda da shi ba, ba a san ina zai je ba, ya kamata a tsaya a tambaye shi, malam ya ake ciki, a ƙoƙari, mun ga kana dibi-dibi, me yake faruwa, wani gu ne kake nema? A yi wannan. Na biyu, unguwanni su yi ƙoƙari ya zamanto duk mutumin da zai zo ya tare sabo a cikin unguwar a san wane ne. Sannan a yi ƙoƙari a sa gate gate a unguwanni. To kaga in za mu ɗan kiyaye waɗannan abubuwan za mu samu sauƙi.
Kwamar Sani Tela kenan ɗan gwagwarmaya. Idan mai sauraro na biye da mu dai a shirye-shiryenmu, mun gawo muku yadda kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ba da sanarwar cewar an kama waɗannan ƙurru biyu na da ake zargin 'yan Chad ne sun shigo jihar Kano da kayayyakin fashewa. Ga ma dai yadda sanarwar ta kasance daga bakinsa.
Mun samu rahotanni da bayanai na sirri na waɗansu 'yan ta'adda da suka shigo jihar Kano, wanda kuma muka ce a kula duk inda aka wani motsi ko hanzari baƙin fuska wanda ba a yarda da shi ba, a yi ƙoƙari wato a sanar da 'yan sanda. Lokacin da muka yi wannan jawabi ya biyo bayan rahotannin da sauran jami'an tsaro suka ba, musamman wanda suke tattara da kuma bincike akan bayanan sirri da kuma waɗanda muka samu daga wurin al'umma. A muna so mu ci gaba da sanar da ku cewa insha Allahu za a ci gaba da yin abin da ya kamata domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya.
To Allah Ubangiji ya kama fita ya tsare jihar Kano ya tsare ƙasa baki ɗaya. To har yanzu dai muna shadkwatar rundunar 'yan sanda da ke unguwar Bompai a nan Kano, inda suka yi holin wani mutum mai kusan shekaru 70 dan jihar Kaduna da ake zargin sa da fasakorin motoci yana satowa daga Kaduna yana kawowa nan Kano domin cefanarwa. Wakiliyarmu Azima Sani Haruna tana da ci gaban labari.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce ana zargin mutumin ya sato wata mota ƙirar Toyota daga garin Kaduna ya shigo da ita Kano, inda ya ce sun yi masa ƙofar rago.
Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, kwamishina ya tara dakarun 'yan sanda tare da basu umarnin lalle lalle duk inda wannan mota take a jihar Kano a kama, wanda kuma aka yi yunkuri aka toshe duk inda ya kamata, aka kai ga nasarar samuwa motar gata, kuma aka kama ta da wannan mutum da kuke gani a ciki. A lokacin da aka kamo shi, ana bibiyar sa, ya yi yunkurin guduwa, wanda guduwa ta jawo har sai da ma ya ta'adi.
Da yake tattaunawa da shi mutumin da ake zargin, ya ce yana satar ne domin ya ciyar da iyalansa.
A Kaduna na sato ta, na zo da ita Kano da niyyar sayarwa. Misalin ƙarfe 5:30 a kawo kasan gada, ba na aikata komai na laifi bayan wannan. Ina sai ma iyali na abinci ne muna ci. Na yi nadama sosai kuma Allah da wannan na farko na ƙarshe.
To an gaida Azima, Allah ya kiyaye mu da son zuciya da 'yan magana kan cewa ɓacin ta. To yanzu kuma sai jihar Pennsylvania ta ƙasar Amurka, inda harkoki suka tsaya cak bayan da wani jaki ya makale a dusar kankara saboda taurin kansa. Yanzu haka dai hankula sun koma can domin dai zakulo jakin da ya makale. Wakiliyarmu Khadija Muhammad tana da ci gaban labarin.
Masu kashe gobara da sauran masu ba da agajin gaggawa daga hukumomi da yawa sun sauka a wani gida a Pennsylvania, inda jaki ya faɗa cikin wani tafkin kankara. Ma'auratan David da Angela Homan masu jakin sun ce ɗaya daga cikin jakunansu guda biyu ya faɗa cikin kankara da ke rufe tafkin da ke bayan gidansu na Cranberry Township. An fitar da jakin mai nauyin fam 600 daga cikin ruwan, amma ya kasa tsayawa. An kai Jill rumfar ma'auratan, inda aka lulluɓe shi da barguna, kuma likitan dabbobi ya yi masa magani. Ma'auratan sun ce lafiyar Jill ya fara inganta sannu a hankali, inda ake sa ran zai murmure sosai.
To Khadija, wannan shi ake kira da jinjirin jaki mai taurin kai kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Yanzu kuma sai kotu, inda wata kotun shari'ar musulunci da Gegezawa ta dawowa da wani bawan Allah shaninsa bayan da ya bada ajiyarsu a wajen wani dagaci. Ƙarshe kuma dagacin wannan lokaci ke ƙoƙarin yin habzi da su. Sai dai kuma kotu ta ce kifi na kallon ka mai jar koma. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari.
Mutumin mai suna Ali Musa ‘yar Kogi da ke karamar hukumar Gezawa ya garzaya babbar kotun shari'a musulunci da ke Gezawar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, inda ya ƙara wani mutum akan zargin hana shanunsa da ya baiwa dagacin garin ajiya bayan da wata tafiya ta kama shi, kuma sun yi wajen idan saniya ta haihu za a dinga raba daidai. Haka kuma aka yi, shanu sun yi albarka, duk lokacin da aka haihu wanda shanun ke hannunsa yakan sayar da nasa rabon. Amma bayan dawowar mai shanu bayan ya kwashe shekaru 32 sai ya nemi a dawo masa da wannan shanun nasa, shi kuma wanda dagacin ya baiwa amanar shanun ya hana shi. Hakan yasa Ali Musa ya zo kotu ya yi ƙara, kotu kuma ta bi dukkanin matakan shari'a ta gudanar da mai ƙara shanunsa nan take. A wani labarin kuma daga babbar kotun jiha mai lamba 2 ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Yusuf Bala Muhammad an ci gaba da shari'ar nan wadda ake zargin Yusuf Umar da kisan kai, inda ake zarginsa da kashe yayansa wato Yakubu Umar da ke unguwar Fanshekara. A zaman kotun na yau, lauyar gwamnati Barista Maryam Jibril ta gabatar da shaidu guda huɗu. Jami'in kotun Said Idris Mai Tarare ya fassara masa inda ake zarginsa da doka marigayi wani rodi kuma ya zuba masa fetur ya cinna masa wuta. Hakan ya sanadiyar rasuwarsa. Kuma lamarin ya faru tun a shekara ta 2016. Kotun dai ta ɗage zaman zuwa ranar 19 ga watan uku na wannan shekarar domin sake gabatar da shi.
To an gaida Baka Noma. Su kuwa wasu 'yan kasuwa da ke gabatar da sana'o'insu a daura da Kano Guest Inn sun shigo suna roƙon gwamnan Kano da kuma sarkin Kano kan su duba makomarsu sakamakon zargi da suka yi na cewar wani attajiri ya tashe su daga inda suka yi shekara da shekaru suna neman abincinsu bayan da ya mallaki wajen. Sannan kuma sun ce sun gangara gefe sun bar masa ƙofar gidansa, amma can ɗin ma ya bi su yana amfani da hukumomi a musu tasau. Da haka waɗannan mutane suka shigo tare da bayyana cewar dukkanin wannan takarda haraji suna biya, kuma ƙaramar hukumar Fagge ta san da zaman su, amma wannan mutum ike neman yi musu tasau.
Muna kasuwanci mabambanta, wasu suna sai da nama, wasu suna sai da kayan abinci. To wurin ya danganci ɗaya daga gidajen Alhaji Aminu Ɗantata sai ya sai da shi. To shi wannan da ya zo bayan Aminu ya sai da gidan nan, to daga baya kuma ya zo ya ce dole dole sai mun tashi. Wuri na gwamnati akwai kwata ma, wasu ma akan kwata suka ɗaura ɗan katako suke kasa abubuwansu. Sai ya zo ya ce lalle lalle sai mun tashi. To mu kuma gaskiya ba mu da wurin zuwa. Saboda haka muna kira da mai girma gwamna a duba lamarin nan. Ko gwamnati sai ya tashi mutane daga wuri tana nuna musu inda za su koma.
Do Allah do annabi, mai girma gwamna ya sa baki Duk kuma wanda yake da dama, ko da ba gwamna ba, ya sa baki wannan bawan Allah ya taimaka inda muke ba mu da ƙarfi, taimaka ya ba mu ci gaba da neman abincin mu a gurin.
To kan wannan batu dai filin Inda Ranka ya ƙoƙarin jin ta bakin wannan attajiri domin yi masa yankan hanzari, amma dai bai ɗaga waya ba, mun kuma aike masa saƙon waya shi ma babu amsa. To amma dai za mu ci gaba da bibiyan sauran hukumomi. A ɓangaren mu na neman taimako kuma filin Inda Ranka ya karɓi takardar Habibu Magaji da asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka rubuto, inda ake nema da biya kuɗi har kusan naira 720,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da aikin kansa karo na biyu da take fama da shi. Wannan baiwa Allah dai ta ɗauki tsawon lokaci tana fama da wannan lalura, inda ta shigo da takardar ta take roƙon ku ya bayan Allah da ku samu ku taimaka mata. Har ila wa filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Isiyaku Ibrahim Hassan, shi ma dai da yake fama da lalura, kuma wani asibiti a nan Kano ya nemi da a biya naira 414,000. Har ila yau filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Habiba Sabi'u wacce take fama da lalura, mahukunta kuma asibitin ƙashi suka nemi tsabar kuɗi har miliyan 2 da ɗoriya. Da fatan za a tara a gaza musu gaba ɗaya. Kafin misalin lama filin Inda Ranka yana gayyatar baiwar Allah nan uwar yaran nan maza da aka haife su da lalurar mata maza. Idan ta ji sai ta shigo ranar Litinin ta nemi Nasiru Salisu Zango. Wani bawan Allah ya share mata hawaye, ya ce ya ɗauki nauyin 'ya'yan nata har su warke. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanka, ya sanya ka ɗauka a gidan aljanna. Allah ya sa a gama lafiya jikan mahaifa. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, sai Samira Sa'adi Zakirai da ke zama jagorar shirin. Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.